A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zo shi mata. Domin shirin da za ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shiri ne muke kawo muku shi a kowane mako. A cikin wannan shiri namu na Mata a Dangare ya ƙunshi abubuwa da dama domin ƙaruwar mu mata. An shirya wannan shiri na Mata a Dangare ne domin mu mata mu ƙaru da abubuwa da dama kamar su gyaran jiki, ƙunshi, tsafta ga 'ya mace, yadda za ta gyara kanta da dai sauran abubuwa da dama. Ba zan dai ja mu da nisa ba, zan so in sada mu da bakinmu na wannan mako. Malama, masu kallo so su ji sunan ki.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ni ce Maryam Ibrahim.
To,
Nasira Biola.
To masu kallon mu, ina fatan dai kun ji sunan bakinmu da muke tare da su a wannan mako. A yau dai za mu tattauna ne akan ƙunshi ko kuma in ce lalle. Menene dalilin da yasa mata suke yin kunshin kanshi? Za mu so mu ji daga bakin bakuwar mu Hajiya Maryam. To Hajiya Maryam, masu kallon masu dalilin da yasa mata suke yin ƙunshi.
Assalamu alaikum. Shi ƙunshi dai wani abu ne da muke ado da shi mu mata. Muna kuma yin ƙunshi ne saboda kwalliya da ado. Kuma ita mace dama an san ta 'yar kwalliya ce. Kuma shi ƙunshin nan idan mace ta yi shi yana mata kyau sosai, yana fito da ita.
To shi kanshi shi kunshin iri-iri ne, akwai kuma waɗanda suke yi da waɗanda ba sa yi?
Eh to, ƙunshi kala-kala ne, akwai jan lalle, akwai baƙi. Kuma sannan shi kanshi baƙin zaki ga wasu ana musu shi baƙi, wani ana sarka shi da irin ja, wato rani muke kiran shi. Shi kuma jan lalle shi ma ana yin sa ne wanda zaki ga su kansu tsofaffi 'yan gargajiya ma duka suna amfani da shi. To da ke yanzu an fito zamani, zaki ga ana yin shi ana zane, ana zazzana shi a ƙafan da kuma hannu. Shi ana yin shi ne tafin ƙafa, tafin hannu. Shi kuma jan a baya, shi kuma baƙin a bayan hannu ake yin shi, shi ma zane muke yi da shi. Shine idan kina so za a iya sarka miki shi da rani, shi ne ja da baƙi.
Ok, to yanzu dai ok, shi jan lalle an fi yin shi a cikin tafin hannu ko kuma tafin ƙafa.
Eh.
Shi kuma ja an fi zana shi a wajen hannu.
Baƙi shi ake zanawa a hannu, shi kuma ja a tafin ƙafa ne. To da za ki ga san tsofaffi olden days za ki ga a ƙafa suke yin su, suna yin shi dungulmi, suna rufe ƙafafuwansu da leda da sauransu. Amma yanzu zamani da ya canza, mukan yi zane da shi, za ki gan shi a tafin ƙafa da kuma tafin hannu. Shi baƙin ne ake zana shi a saman hannu.
To idan dai na fahimta kawai dai za a iya cewa mata suna yin ƙunshi ne domin ado.
Eh, suna yin ƙunshi domin ado, kamar shi baƙin gaskiya ana yin shi ne saboda ado, saboda idan kika yi baƙin yana yi miki kyau sosai, wala farar mace wala baƙa, idan ta yi zanen nan musamman yi mata kyau, yana yin kyau in kika samu wacce ta iya zane. Kai ko ma bata iya ba, shi lallen in dai ya yi baƙi an kwaɓa shi ne baƙi ne, za ki ga ya fito da mace, amma kuma jan yana da wani sirri.
To me sirrinsa?
Eh to gaskiya mata sai dai in ce wannan sirri ne namu na mata jan. Yawanci idan za mu yi shi za ki dinga ba zane ba, za ki yi zane don ado, amma shi kanshi lallen magani ne, magani ne daban-daban kuma yana da sirri. Wannan kuma namu ne na mata, za ki kwaɓa shi ki yi shi a tafin hannunki. Za ki saka shi, in kika sa shi a 'yan yatsunki sai ki yi shi a tafi tsakiyar hannunki, ba ado ba komai, shi wannan magani sirri ne namu.
Eh to ai to kin kamar yadda muka ce wannan shiri namu na Mata a Dangare muna yin shi domin mu mata mun ƙaru mu fahimtar da junan mu.
Da yake to wannan shiri namu ne na mata, mata za su ji menene sirrin ja. Kin ga maybe ni yanzu ba na jan lalle saboda ban san sirrin sa ba. Kin ga yanzu idan kika faɗa ko ni ne na ji sirrin jan lalle, ai yau kin ga sai ni ma fara.
Zaki mana, ai ga sirrika da dama zan baki, amma fa shi wancan ba zan gaya miki.
Sai kiga na fara yi.
Kin shi wancan ba zan gaya muku ba, amma duk wata ƴa mace ta san sirri ne.
Wanne kenan?
Tunda na ce sirrin mu ne na mata, ta sani, ba sai na fito da shi ba, sirri ne.
To ai tun da ya zama sirrinmu ne na mata, kuma wannan filin mu ne na mata.
Kin ga yana magani yanzu idan kika yi lalle irin maganin hawan jini da sauransu dai, in faɗin ɗan takaita miki wancan dai kamar yadda na ce sirri ne. Duk ƴa mace inda na ce sirri ne ta san sirri ne.
Akwai dai wani abu kenan daban.
Ta san sirrin, eh, ta san sirrin, ba sai na fito fili ba, amma yana maganin hawan jini.
To
Shi jan lalle ma yana maganin sihiri. Idan kina yawan yin jan lalle, jan lalle fiyo ba wanda zaki ga ana mai haɗe-haɗe da su. Idan kika samu ainihin lalle mai kyau, ainihin na gargajiyan wanda aka tsinko shi aka daka shi, kika kwaɓa abin ki kika saka a jikinki, wallahi sihiri ba zai kama ki ba. Idan dai har zaki zauna ko da yaushe kina kwaɓa lallen nan ki saka, da ya fita ki kwaɓa shi jan nan ki saka shi, ba ki sa komai ba sai mahallabiya. To wannan yana maganin sihiri, duk wani sihiri ba zai shiga jikin ki ba da yardar Allah.
ni Malama Maryam, abin da ban gane ba a nan shine wai shi lallen yara ne suke yi ko kuma yara ma suna iya yi, ko kuma ƴan mata ne, ko kuma a lalle sai matan aure, ko kuma kowa da kowa yana iya yin lalle?
Kowa da kowa yana lalle, in ma tsofaffi, in ma 'yan mata, in ma zaurawa, in ma matan aure, ai ado ne. Kuma mata aure za ki yi wa mijinki ya gani, kamar 'yan mata za ki yi saboda samari ko saurayinki yana son lalle za ki yi masa. Saboda in kika yi kyau yake miki, ko tsohuwa ce ta yi wannan wanda na gaya miki wanda ake sunkuce ɗin nan, yana musu kyau. Su saka shi hannunsu haka su rurrufe shi jan nan, za ki ga ya yi miki kyau, yara ma kuma duk suna yi.
To ni Malama Yasira, abin da ban gane ba a nan, wato wai shi wannan lallen da ake magana ko kuma kunshin yana da wani sirri ne ga matan aure ko kuma ƴan mata?
A gaskiya in ma da kwai sirri, ni ban san da wannan ba. Ni dai kawai na ɗauke shi ne ana yin shi don ado. Ke kanki idan kika sa kika gan shi a ƙafan ki kamar yadda yanzu na sa, ni kawai yana burge ni. Na tashi na ga grandmom ɗina tana so sosai. A wajen ta ma na koya. Da ƙyar dai kiga ƙafan ta fari haka ba komai. Yana fara koɗewa ka za ta ɗauko wani sabo ta sake ta haɗa ta sa kayanta. To ni ma dai nan na koya na tashi da abu. So ni na ɗauke shi dai as fashion. Ka ɗan gare wani kala dai daban a jikinka, ba normal one wanda ka saba gani ba, a ɗan samu ɗan canji dai haka ne.
To ni na ɗauka yana da sirri ga matan aure, na ɗauka ko yana irin da yake tunda an ce ƙunshi ƙunshi kuma na ado ne na mata. To tunda kaga mata suna yawan ni a tunanina ko kuma yana da wani sirri ne bi ƴan mata a suna yi ne saboda sai attracting ɗin samarin su, matan aure suna yi ne saboda sai attracting ɗin mazajen su. To ni dai ban sani ba, shi yasa nake son dan ƙara samun ƙarin haske a kan shi.
Kin ga kamar yadda na ce for fashion. Me yasa mace take fashion?
Saboda ta burge maybe idan tana da miji, burge mijina, idan ina da saurayin burge saurayina.
Yawwa. Yawwa, kin ga mace dama kullum ita yar kwalliya ce, duk abin da yake jikinta na kwalliya ne. So duk abin da za ta ƙara ne tun da ya ƙara mata wani jini, ai farin jini ko kuma kyau. So suna yi ne don wannan ɗin ne.
To Malama Maryam, kin ji ba. To kuma abin da na kasa ganewa har iya yau shine wai shi wannan lallen a'a amare ne lallai suke yi ko kuma ƴan mata ko kuma lallai sai matan aure?
Kamar yadda na ce miki, na ce kowa da kowa yana lalle. Yaron da aka haifa yau in ƴa mace ce za a iya sa mata lalle. Saboda kamar jaririya yanzu ai yawanci idan aka yi haihuwa, ban sani ba ko in kikan je barka za ki ga jaririya an mata jan lalle. Kin ga shi ma magani ne nan da sauransu.
Ƙunshi ja, eh.
To ana sa musu so lalle, kowa da kowa yana lalle. Musamman shi ja. Tunda kin ga kamar jaririya ba za a yi mata wannan baƙin ba saboda ana sa chemical irin hydrogen, wannan hydrogen peroxide ɗin ya zama chemical zai iya mata ƙarfi a jikinta.
Baƙin ba.
To amma shi wannan jan dama magani ne. Za ki kin gani su da suke jarirai ma ana sa musu.
To yanzu da na fahimta lalle yana da ko da ke har yanzu da kin ki gaya min menene sirrin lalle jan lalle, ko da ni ma zan fara yi wa saurayi na wani dai whatever, amma kin ki gaya min sirrin shi.
Kin sani ai na gaya miki shi sirrin nan da na ƙi faɗi sirri ne namu na mata. A matsayin ki na ƴa mace kin sani, shi yasa na ce ba zan faɗa ba, sirri ne kowace ƴa mace ta sani.
Kar fa ki manta kina fa cikin shiri ne ko kuma in ce muna cikin dandalin mata a nan gari. Kin ga kenan wato wannan hira namu mu mata ne, abin da zai ƙaru da mu muke yi. So duk wani abu da ya shafi mace ko kuma adon da ko kuma abin da zai ƙaru mace idan muka fito da shi wannan filin, ina tunanin ba wani abu ne saboda dama wannan filin namu ne mata, saboda mu ƙaru da wasu abubuwa ne. To kin gani yanzu idan kika bar da haliya yau ko da mun tashi a nan ban san menene sirrin jan lalle ba. Kin ga kuma ai da matsala ina sani kin ga wuf sai in tafi in fara yi.
Maybe wata ƴar uwata ma da masu kallon mu maybe bata san menene sirrin jan lalle ba, ta ji daga gare ki sai ta fara yi kamar ni a nan.
To daga yau ki dinga jan lalle. Ko da yaushe ki dinga yin jan lalle, ko dai zai miki maganin sihiri da kuma wannan hawan jini. Shi maganin hawan jini ne lalle, saboda lokacin da ake sa miki lalle za ki ga kina yawan atishawa da sauransu, kuma yana bin cikin jininki. In dai muku briefly dai inda za ku gane, tunda kin ce sai na dai buɗe miki sirrin ne dai, to yana gyara mace.
Eh. To,
In kina lalle zai dinga gyara ki. Ko da yaushe.
jan lalle kenan?
Eh, shi jan pure jan lalle, amma ba wanda za a yi haɗe-haɗe da sauransu ba. Shi pure jan lalle ɗin malabiya kaɗai za ki sa.
To ban sani ba ko kuma kina da wani shawara da zaki iya ƙara ba wa mata akan su dage da yin lalle ko kuma dai wani abu whatsoever dai, ban sani ba ko kina da wani abu da zaki iya ƙara wa mata akan.
Eh, gaskiya zan iya ba su shawaran akan su yawaita yin lalle. Saboda idan matar aure ce za ki ga yawanci wani namijin za ki ga ya je ya ga lalle a jikin wata ya yi sha'awa. Idan ba kya yawan yi, ai kin ga da matsala. Kuma for example, akwai wata ƙawata ta yi lalle. Ta yi ƙunshi, ya yi mata kyau, ni na yi mata lallen ma. Ya yi mata kyau, muna cikin tafiya. Sai ga wani ya zo giftawa a motarsa. Tsayawar da ya sai ca ya kai lallen nan naki ya min kyau. A take ya ɗauki 5000 ya miƙa mata ba tare da sanin mata aure ce shin ba ta da aure ba ruwan shi, shi dai lalle ya mishi kyau ya ɗauki wannan kuɗi ya bata.
Kawai ya burge shi.
To kin ga lalle yana burge maza gaskiya 100% za ki ga 90% ko 85% suna son lalle.
Eh, to kin ga
To don haka mata ku yawaita lalle, in ma matan auren in ma 'yan matan. Yara ma suna son lalle, amma yara saboda makaranta sai dai biki, occasion, time to time ana musu. Don haka in sun ce suna so a yi musu ba matsala, duk 'ya'ya mata ne.
To gaskiya ne Malama Maryam. To Malama Yasira, ban sani ba ko kina da wani ɗan ƙarin bayani da zaki ƙara wa mata shawara akan lalle.
Ni duk abin da zan faɗa Malama Maryam ta riga ta faɗa kamar yadda ta faɗa.
Malama Maryam.
Shi ado na da kyau ga ƴa mace. So da idan shi baƙin da wahala sai ta dinga ja, kamar ni ba na son baƙi. Dan na taɓa yi hydrogen nan ya ci ƙaniya na. Tun daga nan na cire sha'awa na akan baƙin da dai koma ja na dama da na saba. Da haka idan wancan ke ma baya barin skin ɗinki baya shirye da shi, sai ki yi janki. Ko baki ado wannan zai haska ki. A ɗan danga kin san Abuja yana da haske. A gan shi ja a ƙafanki zai yi kyau.
To ni ba kusa yanzu ku ƙara min haske akan jan lalle, ni kuma da idan kuma na fi son baƙin lalle, amma shine Malama Maryam ta ce min yana da sirri na mu mata. To kin ga yanzu ni ma dole in koma in fara in koma jan lalle in haƙura da baƙin.
Gaskiya ki dinga yi, sirrin mu ne na mata yana gyara mace. Duk wacce ta ce in dai 'ya mace ce ta gane. Kuma kamar yadda ta faɗa ta ce hydrogen ɗin nan yana wasu, gaskiya ne yana yi. Yanzu misali idan kika yi lalle baƙi, shi kanshi hydrogen ɗin idan ya yi matching da jininki ne yake baki wannan matsalar, yake miki ƙuraje. Amma yanzu muna da nau'ikan baƙin lallen daban-daban. Akwai wani a kwali za ki ga kwalin shi ja ne, shi yana nan a kasuwa ana sai da shi da ɗan tsada ba kamar wanda take tunani ba. Akwai kuma shi low na low price ɗin yana nan a koren kwali.
Eh.
Akwai kuma wanda muke haɗawa da kanmu. To a cikin guda ukun nan idan kika gwada bai miki ba shine za ki haƙura. Amma ko da yana baka matsala idan ka gwada a duka guda ukun nan bai yi ba ne sai ka haƙura. Za ka ga wani wannan ne yake bashi matsala, wani wannan baya bashi matsala.
Wani kuma
To shi ma kanshi baƙin lallen kala uku ne. Akwai wanda muke haɗawa da kanmu, akwai wanda muke siye shi ne kala biyu. Tun farko ma kafin wa'innan su fito, tunda daga ƙasashen Indiya suke shigo mana su, kafin wannan su fito za ka sai subuƙa ne da shi ainihin lallen namu na gargajiya, za ka daka ka gyara ka dafa shi ka tankaɗe shi. Bayan an gama lallen ne ake shafa hydrogen. To sai muka zo muka samu sauƙi muke yi da wanda za ki gan shi a kwali, idan muka siya kawai buɗe shi za mu yi mu haɗa mu yi lalle.
Mazana.
Eh, shi to sai ya zama da shi ɗin yanzu kala biyu ne, akwai babba.
Eh.
Shi babban to yawanci ya ɗan karɓi mutane, wanda yake baki matsala in kin yi zai miki ƙuraje ko hannunki ya dinga raɗaɗi ko ki ga farcen kamar zai fita ɗin nan. To sai ki ga wani idan ya je ya sai babban tun da shi yana da ɗan tsada saɓanin ya fi wancan tsada.
Eh.
Idan ka siye shi ka zo ka yi amfani da shi sai ki ga wannan in aka dace ba a samu wannan matsalar ba. To idan wannan ɗin ko kuma idan ka sai wannan ɗin yayi maka ya baka matsala, za ka iya komawa kan wanda muke haɗawa da kai namu. Shi wannan subuƙa ne za ki daka da fulawa, ba wani abu ba ne sai wannan chemical ɗin.
Eh, amma na ga akwai wasu wanda suka zana lalle sai kiga hannunsu yayi ƙuraje. Okay, shi ma rashin karɓa ne yake sa musu kawai ƙuraje ya fito.
Eh, rashin karɓa shi ne na ce miki ai idan hydrogen ɗin yayi matching da jininki shi ne yake baki wannan problem Za ki ga yayi ƙuraje. Wasu duk inda aka ba aka zana Ya yi ruwa, eh, yayi ruwa yana fita.
Sai ya bi ƙuraje. Eh, ni ma na ga wasu
To gaskiya idan ya miki haka, son samu kawai ki haƙura. Amma fa shi ma jan idan zaki ki yi zallan shi, saboda shi ma jan akwai wasu chemical ɗin da ake sa mishi, akwai wacce aka yi wa gaskiya ita ma yayi mata haka.
Ok, shi ma jan yana yi.
Eh, idan aka haɗa da wannan chemical ai za ki ga wani ja idan aka yi shi za ki ga shi yayi kyau, yayi maroon, za ki ga ya fi wata ma. To wannan gaskiya ba ainihin lallen mu ba ne.
Ana haɗawa da wani abu.
Akwai haɗi, za ki ga chemical su ruwan karkar ɗin nan, su menene, su malabiya, an haɗa abubuwa, su fetur, su ɗan tsami ɗin nan, su siga. To shine za ki ga lallen yayi baƙi, yayi kyau sosai, sai ya fi wata a jikinki. To amma normal lallen mu shi ma yana da kamu sosai, shi ma yana yin baƙin amma ba zai kai daɗewar da wannan yi ba, tunda wannan har subuka ake saka mishi.
Ok.
To ita wannan subuka ita ce take kawo problem ɗin, in dai kina da the same wannan problem ɗin da matching ɗin hydrogen, to idan kika shi ma zai baki matsala. Gwara ki nemi lallen ki, normal lalle ki da shi.
To Malama Maryam, a baya na cikin yi maganar lalle, shi ma kin ce dungulmi. Dungulmi ko? To shi kuma su ma 'yan mata suna yi, tsofaffi ne suke yi ko kuma matan aure ne suke yi, kuma shi ma dai kamar lalle yake, kowa da kowa yana yin shi?
Eh to shi ma lalle ne, kowa da kowa yana yin shi, amma yanzu kin san da ke zamani yana sai kiga ƴan matan gaskiya ba sa son shi.
Ba a yi?
Yawanci za ki ga wanda suka ɗan manyanta, dattijawa da tsofaffi su suke yi. Shi dungulmi yadda ake yin shi, lallen suke samu su kwaɓa, za su samu leda, za ki ga leda hannun farar leda, ita wata za ta kai tsayin kamar ta fiye watan nan, za su sassaka shi, sai su samu ɗan abu su yi wrapping ɗin shi, kiga sun ɗaɗɗaure sun zauna sun kwana da abinsu. To idan suka kwana da shi za ki ga sun cire da asuba. Bayan kin yi sallar asuba in kina so za ki ga wasu suna amfani da gishirin lalle, gishirin ƙunshi. Yana nan kamar gishiri ne, kamar siga ne, yana da zarni. To sai su kwaɓa da toka. Bayan sun yi jan nan sai su ɗan sassaka. Misali idan na yi dungulmin nan na saka shi gaba ɗaya hannuna, to idan ina son ƴan gurare kaɗan kaɗan ne za su yi baƙi, to idan na kwaɓa wannan gishirin lallen, iya inda nake so yayi baƙi iya nan zan sa wannan, da toka suke kwaɓa shi ake kwaɓa. Iya inda nake so, in ma ado nake so in ƙirƙira in yi, idan kika sassaka sai ki ga yayi daidai abin da kike so shi zai yi.
Gaskiya dai to wannan kam sai tsofaffi, dan yanzu ni ina budurwa ina ni ina dungulmi in saka lalle har nan ina zan je da shi.
Gaskiya kam dai yanzu ƴan mata ba sa son shi, sun fi son wannan na zamani.
Sai dai tsofaffi. To Malama Yasira, kin ji abin da Malama Maryam ta ƙara mana bayani akan ƙunshi ko kuma amfanin ƙunshi da lalle da fulawa da mata suke zana da kuma dungulmi, amma shi yanzu ya zama na tsofaffi dan yanzu 'yan mata ba sa yin irin shi.
Haka ne, kin san kowa da nashi ra'ayi. Kin ga kamar shi baƙin lalle, yadda mutane suke faɗa yana da illoli da yawa. Kaman kar dai da kai da nisa, kamar mutanen ɓoye suna son shi sosai. Kin ga kina mutum human being, an zo an samu matsala kuma da mutumin ɓoye a jikinki, kin ga ai da matsala. Sai ki yi normal one wanda ɗin baya attracting ɗinsu.
Ok, saboda shi baƙi yana attracting ɗin mu.
Shi ja ai yawa, shi yawa, shi baƙi shi suke so. Suna iya shiga jikin mutum saboda wannan baƙin lalle. Kin ga zanen fulawa ce, kuma zanen fulawa zai iya attracting kowa. Me yasa turawa suke son fulawa? Matan turawa, saboda mutum da yana son abu mai kyau, kuma fulawa abu ne mai kyau. So wannan gaskiya yana jan fitina zuwa jikin ƴa mace. Amma in ja ne, ba yadda za a yi da jan lalle a jikin ki mutanen kudu su shige.
To ni yanzu a matsayina na budurwa ko kuma matar aure, ya zan yi idan maybe mijina yana son in ringa zana mishi baƙin ƙunshi?
Eh,
To kuma ta ina zan fara bi, tunda ana maganar mutanen ɓoye ma yana ban sha'awa, maybe ni ma mijina baƙin ƙunshi na burge shi, to ya zan fara yi kenan?
Sai ki fahimtar da shi. Idan lalle ya nuna lalle yana son lalle mai zane shi mai fulawa, shi ke sai ki dukufa roƙon Allah, Allah ya kare ki.
To Malama Maryam, kin ji ba abin da
Kan na katse ku, eh na ji abin da ta ce. Shi kanshi tabbas kamar yadda ta faɗa, kamar mutanen ɓoye suna son shi. Amma idan kika yi lallen shi ma idan kika yi amfani da zaitun bayan an gama miki lalle kin yi komai kin shafa ko a cikin kwaɓin ki ɗaga, babu abin da za su ba za ma su ga kyan shi ba.
Ok, dai ana game miki ƙunshi sai ki shafa zaitun.
Eh, ana gama miki ƙunshin ki ɗauki zaitun ki shafa a hannunki komai da komai. Ba za su taɓa shafar ki ba, ba za ma su taɓa ganin kyan lallen ba, a dama za su dinga ganin shi.
To na gane. To masu kallon mu, ina fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi a yau akan ƙunshi, amfanin ƙunshi ga mu 'ya'ya mata. Wanda muka tattauna da Malama Yasira da Malama Maryam. To Ubangiji Allah ya ba mu ikon karuwa da wasu abubuwa. To masu kallon mu, zan so ku biyo mu domin ku ga ire-iren kunshin da muke da su a yanzu.
Ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata.
Domin ku kallon shirin gana ku ne mata.
Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata.
Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata.
Kanwa garan da yaya kai har da matata.
Kowa da kowa cikin ku har kakata.
Kira nake da murya gare ku duka mata.
Birni da ƙauye ga shiri na ku mata.
Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne.
Barkamu dawa cikin wannan shiri namu, ina fatan dai kun kalolin ƙunshi da muke ɗauke da su a cikin wannan mako. To duka duka nan muka ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako wanda ni Hannatu Bashir na gabatar, nake cewa ku kasance tare da mu a mako na gaba.
Ne ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman ku mata.
Domin ku kallon shirin gana ku ne mata.
Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata.
Ban ware ko guda ciki bakin ji 'yar uwata.
Kanwa garan da yaya kai har da matata.
Kowa da kowa cikin ku har kakata.
Kira nake da murya gare ku duka mata.
Birni da ƙauye ga shiri na ku mata.
Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an kirkire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.